Abu na biyar, a raba tsakanin siyasa da da'awa. Ɗan siyasa daban, malamin addini daban. Idan malamin addini yana son ya sa baki a siyasa, ya cire hular addini, ya cire hular addini, ya koma honorable, ya yi magana cikin siyasa. Amma idan ba haka ba, to mimbarinsa haƙƙin Allah ne, mimbarinsa wakilcin Allah da manzan Allah yake yi, kar ya yaudari al'umma. Kuma zan gaya muku yan uwa, duk mutumin da ya ƙara zuwa zai tallata muku wani, to ku ba shi sharaɗi, ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba a ba shi ko kobo a duhu ba. Ya ɗauki Alƙur'ani ya rantse ba kwangila ya karɓo ba. Ya rantse da Allah da ya halicce shi, ba wanda ya biya shi wannan abin da yake yi. Idan zai iya wannan rantsuwan, watan abin da ya yi imani da shi ne yake kiran ku zuwa gare shi, to fa biya wa ni'ma, Allah ya ba da sa. Amma kar ku ci gaba da bari ana yaudaran ku, ana amfani da ana da wani sauti da kuke ji, ana kwasan ku, ana cinikin ku, ana sayarwa 'yan siyasa ku. Kuma alhali kuɗin nan shi da 'ya'yan shi zai je ya amfana da shi.